ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اتقوا الله عباد الله وراقبوه. 'Yan uwa musulmai, al'umman Annabi Muhammad, masallata, bayan yabo da jinjina da godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda muke neman taimakonsa da gafaransa da neman yardansa, shaidawa muke yi babu sarki wanda ya cancanci bauta da gaskiya fa sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa. Bayan haka muka yi wasiya da jin tsoron Allah, domin babu maganar da za a yi ma bawan Allah ya fi cewa a ce maka ka ji tsoron Allah. Komi matsayinka, komi girmanka, komi darajanka, ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma Annabi da kansa Allah kan ce masa, "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah." Wannan bai gwadawa cewa ba wai ba ka tsoron Allah ba ne, amma tunasarwa ne a yayin da duk bawa kowane harakanka a cikin rayuwa ka sa tsoron Allah gaba, za ka ci nasara duniya da kiyama. Allah sa mu a cikin masu tsoron Allah. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, kowa ya sani, in ba don sunnan Annabi Muhammadu ba ne, a yi sallan Juma'a ba da hutuba ba, irin wa'azuzzuka da zantuttuka da karatuttuka da ake shimfida mana, da ya isa kawai mu yi sallan mu mu tashi. Don ba abin da wani zai tsaya nan ya faɗa da ba taɓa fadiwa ba. Illa Qur'ani kullum jaddada kanshi yake yi don maganan Allah ne. Da yake cikin mu'jizar shi, shi ka ji shi kamar sabuwar zance ce, amma ka taɓa jin shi can, amma saboda gafala da rafkana ga ɗan adam. Shakka babu, ku duka mun san irin kwanukan da muke ciki. Allah madaukakin sarki shi ya yi halitta, shi ya fifita cikin halittansa wasu halittu kan halittu. Kamar yadda kake da kayan sawa ko mota, amma ka fifita wata motar har ma ka yi mata daki, ba ko ina kake tafiya da wannan motar ba, sai wasu wurare. To Allah cikin halittar shi duk kakaf haka ya fifita Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ba wani mahaluki da ya taba ganin abin da Annabi ya gani cikin rayuwarsa. Allah ya tabbatar da haka cikin Alkur'ani, ce, "Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Banda Annabi Muhammad ba wanda Allah ya ce mai shi ya ga cikin ayoyin Allah mai girma. Ma'ana Annabi da haka sai ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa tabbaka amurra na Allah. Annabi Muhammad, bayan shi da Allah ya yi halitta duka, shi ya zabi kasan Makka ta fi ko'ina a kasa da yake mai albarka. Allah ya haramtar da kasan, hatta ma kai sintuwa, Allah ya hana kar kai sintuwa cikin Makka, ba wanda ya saka. Illa kurum za ka doki ka kai inda ake kai sintuwa, ko a'a za ka doki ka yi tambaya ne ka yi cela, amma ba haka ba, bar shi, kar kai sintuwa. Hatta cire ciyawan Makka, Allah ya haramta kar ka cire ciyawan Makka. Kashe dabba, dabba in ya shiga Makka ya aminta, ba ka kashe.
Fa sai wasu dabbobi guda biyar. Akwai hankaka, akwai kunama, akwai maciji, akwai kare wanda yake ya haukace, akwai ne da banda wa'annan. To wannan bayan shi cikin shekaru duk gaba ɗaya, shi Allah madaukakin sarki ya girmama Ramadana. Cikin Ramadana kwanukan gaba ɗaya, shi ya girmama dare Lailatul Qadr, ba ranar daren Lailatul Qadr. Da hakan kana son alkhairi ko wani abu, shi dai ka yi shi cikin dare. Don wasu sukan jinkirta alkhairi, sai su ce ai yau ne Lailatul Qadr. Sai ta aka ce maka Lailatul Qadr, ba ce yawmul qadr ba. Da haka darerraki da ranuka duka kowanne da matsayin shi, kuma Allah ya rantse da kowanne. Allah ya rantse wal laili idha yaghsha, ya rantse da dare kenan, saboda akwai wani dare ciki mai muhimmanci. Ya rantse wan nahari iza tajalla. Wani wuri kuma rana kuma na fin dare, komi nafilan dare, ranan ya fi dare. Daga cikin ranan da ya fi darerraki duk gaba ɗaya shine ranan Arafa. Sa'annan kuma kwanuka da ya fi kwanukan duniya duk gaba ɗaya, kwanuka da ba daren Lailatul Qadr ciki, babu wannan kwanuka kamar kwanuka 10 ga da Allah ya rantse da shi cewa wal fajr wa layalin ashr. Wannan kwanuka, babu kwanuka cikin kwanuka duniya kakaf da ya kai wannan kwanuka daraja wurin Allah madaukakin sarki. Amma banda dare fawo, hatta kwanukan Ramadan ba su kai wanga kwanuka daraja ba wurin Allah, in ji Annabi Muhammad. Ya ce babu kwanukan da babu Allah aikin alkhairi Allah ya fi son yin shi, mafi soyuwa ne zuwa Allah ga wanga kwanuka. Shi sahabai suka ce, Annabi, kai dai gashi nan ka ce jihadi, a kashe mu, mu yi kashi, mu yi. Ya ce, suka tambaye shi, walal jihad fi sabilillah? Annabi, ko da jihadi? Ya ce walal jihadi, ko yaki ma, wanda ya yi aikin kirki cikin kwanukan da ya fi wanda aka kashe shi filin yaki. Illa rajul kharaja bi malihi wa nafsihi wa lam yarji min zalik. Fa sai wanda ya kwashe dukiyar shi duka da ran shi ya fita, kuɗin shi ya kare cikin yaki, ran shi ya kare cikin yaki, sannan zai yi daidai ga wanda ya yi nafila biyu cikin wanga kwanuka ga Allah, sannan zai yi daidai da shi. Da haka wanga kwanuka akwai ababa da dama, amma mafi yawanci muna rafkana. Guzuri kenan, garabasan da Allah ya ba mu kenan, inda mutum za ka yi dan guzuri kadan, wallahi ka samu dace. Amma dan adam da rowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam da rowa, dan adam da son na son tara, wallahi gida 100 gare ka, randa numfashinka ya saya, muka fito da kai za mu sallace ka, ba gida gudan da zai zo ya yi safu, ba daki gudan da zai zo ya yi safu, babu, ka rabu da su ke. In kana da dabbobi guda 100, shanu, kana da su, kowane Asabar kana zuwa ziyara, wallahi ran da numfashinka ya tsaya, aka kawo ka gaba, ba wani shanu gudan da zai shiga cikin safu. Wallahi dan uwana, ka yi ma kanka kiyamul layl. Allah, wallahi muna da wurin zuwa. In ka tuna da kwanciyanka, fucin ga shi dai ne, wallahi kuma ba inda zai saya, kaman agogo ne, ba inda za ka nuna cewa in batirin ga ya mutu, ga inda seconds zai saya. Inda duka batirin ya mutu, ya saya kenan. Kuma Allah ba zai shawarce ka ba. Cikin bayan gari ne o, a kana kan hanya ne o, ina kake ne o, babu. Shekaran jiya an bisa wani bawan Allah. Ya doki bagin shi ya rataye baya, ya sallami matan shi, ya spark moto. Ya dan je kaman kwanan gashi ya dawo, ya yi mantuwa daki. La ilaha illallah. Ya shiga daki, a me zan doki ma? Ya bar moto. Me zan doki ma? Yana ciki, wallahi ya je kiyama. Matan ta ce, a to kai kuma ka bar moto za ka doki, an shiga bawan da an bisa shi. Da haka dan uwana, waɗanga kwanuka kwanukan guzuri. Muna farkar da kawunanmu, muna farkar da ku, Wa khasatan masu abin hannu. Wallahi, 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 Allah na son al'umman Annabi Muhammad. Da haka ko ba yaushe yana ba mu opportunities, garabasa. Yaushe aka gama Ramadana, aka ce muku kaza kun yi, aka ce zakka kun yi, wani ma saboda kwadayin lada sai ya jinkirta zakkan shi ya ba da shi cikin Lailatul Qadr. Hai, Idi na zuwa ya fitar, ba futa ba, sha ce sitta Shawwal, bayin Allah an yi, sha ce muku wanga ya fi wan, an yi, ga kwanuka kuma ya zo ana ce muku shi kuma shi ne wanda Allah ke so. Eh, Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bautaci Ubangijinka har ran da mutuwa zai zo maka. Baka da futu, in ji Annabi, lam yamallu Allah hatta tamallu. Allah shi bai gajiya, bai gundurasuwa da ba da lada, amma ku dai ne za ku yi ku gaji ku bar aikin Allah. Amma ko ba yaushe dai kun ce za ku yi, Allah kuma bai guje ba, wallahi lada zai taɓa ku. Domin Allah ya yawaita ba mu labarin aljanna saboda kurun mu motsa jiki mu neme ta. Haka Allah ya yawaita ba mu labarin wuta cikin wuta cikin Alkur'ani saboda mu yi taka tsantsan mu guje ta. To da haka Allah kuma ya fi kwadai ya sa bawa aljanna, ba wai shi Allah zai mai wani abu ba ne, amma ya fi jin daɗin haka domin rahman da ke cikin aljanna. Allah ya fi jin daɗin haka. Da haka ababen da duka kwanukan na jama'a kar a yi wasa. Daga ciki mu ji tsoron Allah. An san waɗanda suka je hajji, wannan ba batun su za mu ba. Amma kwanukan da mu muke gida tun daga farkon wannan wata, kabbarbari ne ya kamata yana tashi kowane masallaci da kowane kasuwa. Ba she bayan sallah da kwana 3 ba, bayan kowane sallah. Kabbarbari ne zalla saboda darajar kwanukan ka. Sa'an nan ciki akwai wani abin da ke faruwa cikin goman nan kuma duka ranan abin da Allah ya fi so ga goman duka. Ai goman duka na da daraja da aikin kirki duka. To akwai wani rana kuma Allah ya fi son wani aiki fiya ga kwana goman dukan da wannan aiki ya fi duka, shine layya. A zub da jini, to zub da jinin wannan ranar idin, to kwanukan goman duka, ayyukan kirkin duka, Allah ya fi son wannan ranan kuma ga kwanukan goma, shi kuma fifi aiki ke na cikin kwanukan goma. Wani cikin komai Allah ya sa daraja cikin wani, wannan ya fi wan, wannan ya fi wan, wannan ya fi wan. Kamar yadda kowane lokaci ya sa aikin da za ka yi ya dace. Wani ya doki Ramadana, ya doki azumi tun farkon wannan wata, kamar tun Monday nan kenan. Ya yi niyya zai yi kwana 9 game da ranar sallah ya yi, wato ya je idi ya dawo ya kare. Na'am, wallahi ya yi iyakan naka kenan. Amma ka san alkhairi, abin da zai fita jikinka ya kai ga wani cikin bayin Allah, ya kai ga wani, ya kai ga wani, Allah ya fi son wani. Amma kaga azumin da ka yi, ladan kai kaɗai ne, ko matanka da yaronka ba wanda Allah zai ba ko lada guda cikin azumi. Ya takaitu kai kan kaɗai ke, kai kaɗai. Amma kaga a yayin da za ka fidda wani abu, ka fararta ma wani rai. Yanzu haka muna zaune nan, wani na da prescription kotokun shi, wallahi tun wancan mako yana fama da shi, bai san ya zai sai magani ba. Bai san ya zai sai magani. Wani na cikin mu musulmai mu mun san juna, ka san kuɗin ɗakin shi ya kare wata 3 kenan, ka fita iskan shi. Wani na nan cikin mu yana da abin hawa, ka san ya bata, amma ka yi kunnin ka shi ba ka shi, amma ka zo ka saya Allahu akbar. Abin da ke kai dan adam da aljannan ji Annabi Muhammad ya ce yana daga cikin husnul khulq, kyawawan hali, ka kyautata halinka, ka sa kuma murna cikin zukatan bayin Allah. To kaga a yayin da ka cire wani abu ka bashi, to kaga yanzu ba shi kaɗai ba ne, yanzu alkhairi kenan ya fita wurinka ya je, sannan zai shafi iyalan shi. Watakila wani ma na cin cikin gidansu ma maybe arni ne ya shafe shi. A ci a rage, a zuba makare ya shafi dabba, alkhairin duka Allah zai tattara zai komo wurinka. Amma kaga azuminka kai kaɗai ne.
Shi nake gaya ma, ko matanka ko diyanka bai da shi a ciki. To kaga wannan lada ya takaitu kai kaɗai. Sai ka rika, wallahi ai mu ne mun soma azumi tun farkon wata, Allah dai ya karba muna. Na'am, Allah ya karbi. Amma wallahi ka ga aljannan wasu gobe alkiyama ka tauna yatsanka. Domin ko menene, Annabi ya fi zaben wanda ya fi. Wanda ya fi, ba wanda ya yi ba wo. Akwai wanda ya fi da kuma wanga ma ya yi. Amma ina da iko, ina da tabbaci cewa ina da iko, kana da iko, ka yi wanda ya fi ba wanda ya yi ba. Ai yanzu layya ke zuwan nan. An gwada maka dabbobi, wannan a ce maka 100,000 Ghana cedi, wannan a ce maka 80,000 Ghana cedi, wannan a ce maka 70,000 Ghana cedi. Kudinka kuma 70,000 Ghana cedi. Ka ce, eh, 100,000 Ghana cedi na yana da kyau, kai Allah ya isa dabba. Amma baka da iko, shi abokinka ya ce, 70,000 ma ya cika, in ka duba don gajere ne, amma yana da nama, shi ma ya yi. Kaga kaman ya baka hope ne, amma wallahi kai da kanka san 100,000 ga ya fi shi. Ko ba haka ba? Amma saboda rashin iko, shi ya baka wace wanga ma ya yi. Da haka bawa duk aikin Allah da aka ce ma wanga ya fi, to ka yi kokari ka shiga cikin wanda ya fi nan. Domin kaga mutum uku ne da Allah ya siffanta cikin Alkur'ani. Ya ce muna da wato ashabul maimana, ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati, ma ashabul mash'ama. Shi Allah ya ce, was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Akwai yan dama. To yan daman nan ranar mutuwansu ana ce, "Fasalamun laka min ashabil yamin." Kana cikin yan dama, aminci ya tabbata gare ka, ma'ana ka fita lafiya. Amma wa in kana min ashabil jahim, in ya kasance daga yan hagu ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya ce, "Fatasliyatul jahim, fanuzulun min hamim wa tasliyatul jahim." Ya ce akwai wato gadancin da za a tare shi, akwai bakoncin da za a tarbe shi da shi, ruwan zafi. Fanuzulun min hamim wa tasliyatul jahim, sannan akwai babbaka na wutan jahim. Amma kaga dan dama dai, wanda ke cikin yan dama an ce mai salamun lak. To amma aka ce maka wa in kana minal muqarrabin, amma ya kasance wato wasabiquna sabiqun muqarrabin kenan, kullum suna yin wanda ya fi ne. Allah ce farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Farauhun, ranan fitar ranka ana ce maka ga hutu. Farauh, ga hutu, wa raihan, ga jin daɗi cikin kabari. Yace karshe wa jannatu na'im, karshe kuma ga aljanna za ka yi ni'ima a ciki. Da haka dan wana, ko ba yaushe yi kokari kana yin wanda ya fi. In mun sake muku lokacin sallah, farkon lokaci, to shi ya fi. Kar ka je rumfan aba domin suna sallah, abin ga time ne ka je wurin. Kai ka ce kai dan sunna, saboda kasuwancinka, a nan ga dai an yi sallah, sai ka wuce, lokaci bai kai ba, ka ga sallan ka gobe alkiyama. Munafikin dan sunna kake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba yaushe abin da ya fi shi ake yi. Da haka jama'a ya kamata mu gaya muku, hey, akwai wani masallaci ma da aka bude bakin nan Aflawo, ko cikin Ramadana kade suke yi, ko menene? Sallah gere-gere. Mu yi muku magana sai ku tama ana ba ana kin ku ne. Wallahi fita muke son mu da ku duka mu fita gobe alkiyama. Annabi na yi ma mutane duk inda ya ga kuskure sai ya yi magana. Masallaci Aflawo Station nan, bakin shop, ga mata na wucewa, ga hayaniya, ga yan shop ba su kulle ba, mai shi ya zo yana jira, wai a tashi, su shimfida tabarma. Ga masallaci na unguwa. Ga masallaci na unguwa. Jama'a, shi yasa ko bai wuce kwanukan ga abin da ya fi don Allah a yi layya. Abin da ya fi don ba mu je Makka ba. Yanzu haka muna da bayin Allah. Su bayin su layyan ba. Yanzu suna tunani ya da su su taimaka bayin Allah su yi layya. Domin bayin Allah, Allah sa samun su hannunsu. Kullum kullum su ke kula da su. Allah, muna tawassuli da kwanukan ga masu daraja, da albarka, da yawaitan rahma, Da za ka yi ciki wannan bayan Allah, Allah ka rufa musu asiri duniya da kiyama. Duk wanda ake duban idonsa, a da wane, da albarkacin wane zan yi layya, Allah kar ka kunyata shi. Allah kar ka kunyata shi. Allah kar ka kunyata shi. Allah ka sa ma samun su albarka. Allah ka sa ma samun su albarka. Yan wayena, ko phone kake da shi, wallahi kar ka ce ba ka yi aure ba. Ranan abin da Allah ke so shine zudda jini. Zudda jini. Shi Allah, Annabi da ya fi kowa kyauta, da ya je Makka, hadayan da zai raƙuma 100, 100, shi da kanshi ya soki, wato 63. Adadin shekarun da ya yi, ya sauran saura ya kira Ali, "Ali, zo ka karasa." Ba wanda ya taba break wannan record. Amma Alhaji, kana da kuɗi, ka taba zuwa Makka ka kashe rakumi biyu. Amma kana zuwa saye kaya, kana sayan kaya har ka samu excess. Ka zo ma kayanka su bi Egypt Air. Amma da ka je nan batun lahiranka ya ka kare. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Wasu mu mun je hajji, amma shi an karɓi passport ka wani ya auna kayan shi. Don ba batun kaya ba ne. An je neman guzuri ne. An je neman guzuri ne. Me za ka yi da kaya? Me za ka yi da shi? Da haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu san muna da wurin zuwa. Kwanciyan kabari minti 5, wallahi ba alkhairi ba, baka iyawa. Minti 5, an bar ni da sista na daga Achimota. In kwance mata kaya, ni na sauka na aje sista na cikin kabari. Wallahi, ina sanin garin da ake a dan rufe wani zani bisa kana cikin nan. Kowa ya fita ya bar ni. Na kwance saura wurin kai abin ya ki kwanciya. Ni kuma ni kadai ne. Ga wurin zim. La ilaha illallah. Allah kadai san lokacin inda hankali na yake. Amma zan fito inda nake ma ni ina tsaye, amma ita tana kwance. Ina kwance abin, abin ya ki kwanciya. Ya teke, ya doki na dan minute, mintoti. Amma hankali na ya tuma, ga tsoro, ga shi nan, amma zan fitan barta. Ba tura kasa ba. Dan wani da haka mu nemi guzuri, ina baku, ina gama ku da Allah. In kana da iko ka nemi guzuri. Ina masu layyan fawa, ku ji tsoron Allah. Da kuma duk wanda zai layya, yi ƙoƙari sallah na gaba. Duk wanda ba ka yi sallan idi ban kai layya, baka da layya. A ji da kyau. Annabi ya rataye sallan da karban layyan guda biyu. Duk wanda ka bar sallah saboda wai ranar idi da safe dabbobi na zuwa sun yi araha, ka doki pickup ka ta yawo Ashaiman kasuwa har aka gama sallah, ka samo dabba ka yanka, to nama kuka ci, baka da layya. Annabi ya ce, Abu, wato Bara bin Azib ya samo hadisi, ya ce mana, "Salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmul adha, fa khatabana, fa qala, man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba nusk, wa man nasaka qabla as-salati falam yusib an-nusk, fala nuska la." Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ba su sallan idi, she ya hau minbari ya yi musu khutuba. Wai she ya gaya musu cewa duk wanda ya yi sallan munga, ya je ya yi yanka, to me shi ya samu ladan yanka da layya daidai. Amma wanda ya riga ya yi yanka gabanin a yi sallah, to me shi bai da layya. Kaga nan Annabi ya ce wanda ya yi sallan munga fa, wanda ya yi sallan munga. To ashe kenan in ba ka yi sallah ban kan yanka, baka da yanka, kun da ya ci nama. Na biyu, wasu kuma ga ni'ima Allah ya kawo ka, ya kawo ranka, ya kai wurin, ga kaya kala-kala, amma she ya yi kasala, bai zuwa idi. Annabi sallallahu, Ummu Atiyya, Nusaiba ko Nasiba, tana ba mu hadisi lokacin Annabi Muhammad, ita ce wato kaman women organizer, mai ƙwaƙwalwa ce, mai hankali. Ita Ummu Atiyya ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, umirna an nukhrija ila al-Eid, yani al-huyyadu Allah, wai Annabi ya umurce su, in ji ta, mu fita zuwa ga idi, har ma 'yan mata masu haila mu fidda su su je idi. Wal atiq, atiq na nuna wato da mata 'yan budurai, waɗanda suke wato budurai da ba su sun kusa balaga, mu kore kowa a fita a je idi. To she ita Ummu Atiyya tana ce da Rasul, Annabi, ce kewa mu je idin ga wasu mu fa ba su da kayan sawa. Ku duba abin da Annabi ya ce. Annabi ya ce wanda bai da kayan sawa ya ari wani ya sa ya zo idi, saboda muhimmancin idi. Ya are ya je ya yi roki wani a bashi kayan, amma Annabi ya hana roko fa. Amma saboda muhimmancin idi, Annabi ya ce ya ari ya zo ga idi. To da haka dan wana, a yi ƙoƙari da farko kana son layin kai ka yi idi mai kyau, sannan kuma yi ƙoƙari ka yi yanka, sannan kuma yi ƙoƙari ka je sallah. Sa'an nan kuma masu yankan ku yi hankuri, ku ji tsoron Allah. Dabba, Annabi ya ce a ladabta shi. Annabi ya ce a ladabta shi. Wato, hadisi ya tabbata Annabi na ce ma, "Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay." Allah ya rubuta kirki ko menene za a yi a kyautata shi, kowane lamari. Ala kulli shay. Ko da barauniya ne ko mazinaciya ne za a kashe, a kyautata kisan nan. A kyautata. Annabi ya hana a kashe dabba ko a kashe kafiri filin yaki, a gugunta namomin shi. Allah ya ce a'a. Da haka Allah da kanshi ke ba da direction yanda ma za a kashe kafurai filin yaki. Iza laqitumul ladhina kafaru fa darbur riqab. Idan kun gamu da kafurai, ba ko ina ba tumbin su da ku ta sokewa, a'a, fa darbur riqab. Inda za ku ta sagewa, ku duba bayan wuya, kashi biyu da kenan, ku yi ƙoƙari kuna sara wurin, domin da ka sare wurin zai fita ne solid, in ya so kafirin ya mutu cikin sauƙi. Allah na su, ku duba fa darbur riqab. An gane? In dai wanda kuka yi hatta, wato in dai waɗanda ma kun iya ne, to ba damuwa. Hatta idza askhantumuhum. Har dai ya zo ku yi haka, ku ta yin haka. Har dai ku zo ku kama, in dai ku kama su ne, wanda kuka kama a daure su. Fashuddul wathaq, ku daure su, kar ku kashe. Ku daure su. Fa imma fida, imma mannan ba'd wa imma fida. Daga bayan kun ga dama ku sake su. In kun ga dama, imma fida, ku karɓi wani abu cikin su, su kawo wani abu ku sake su. Kaga ladabtin. Da hakan za ku kashe dabba, ku yi ƙoƙari dabban nan, in ji Annabi ya ce, "Iza qataltum fa ahsinul qitla." Idan za ku yi kashe, ku kyautata kashe. Yanda za ka yi da ka sa wuka ɗaya, biyu, uku, dabba ya futa. Yi hankuri. In kuma kai ba ka iyawa, don wasu na da tausayi. Ya tabbata cikin Bukhari, wani Balarabe ya kawo Annabi kara, "Ya Rasulullah, indi shat, wa ana indama aqtuluha arhamuha. Ina da akuya, amma zan yanka sai ina jin tausayinta." Annabi ce, "Wa shatu idza rahimtaha rahimakallah." Ai kaga dabba, akuya, in ka ji tausayinta, Allah zai ji tausayinka. In ka san baka kan yanka, ba damuwa, ka barta. Ka kira wani, ka wakilce shi, mai shi zai yi maka yanka. Wani na nan zuciyar shi na da very soft, bai ya yanka, bai ya ga jini. To kira wani a zo a yanka maka. That doesn't mean kaman kar dabbobin nan Allah ya su ne mu yi ibada da su. Da haka dan uwana yi ƙoƙari, kai mai yanka, ka gyara yankan. Annabi ya ce gyara wukanka mai kyau, yi ƙoƙarin kuma kan yanka dabban kwance shi ya futa, ya samu ya mimmike. Kar ka bar shi cikin ijiya yana miƙe ka ce, "A wanga shanu ne ya ji ma mutane ciwo." A'a, samu fili a yanka. Sannan wuka, kar ka bari dabban ya ga wukan da za a yanka shi. Kuma kar ka aje su line, kana yankawa suna kallo, wallahi za ka shiga cikin sabon Allah. Kar ka aje su line, bari ba su gani, ba su gani. Wannan a doko shi a bar wani kwana, a yanka wan sha dunkule a aje wani gefe yana shure-shure. A samu wannan kuma, wukan da aka yanka wan a cire jinin ciki, domin kar ka zo kana kawo ma wanga ya ji, wato ya riga ya ji santin jinin ku. A yi ƙoƙari a ladabta dabbobin, inda suna da bakin magana sun yi magana. Allah ya hore su ne su bi ku. Allah ce, "Wa zallalnaha lahum." Mu muka hore su ne, mu muka commandin su, su bi ku. In ba haka ban shanu yayi haka ya daga mu 10 yayi. Amma Allah ya hore su ne.
Ka duba sa, saboda biyayya, so obedient. Duba dakunan da muke musu. Katako ne muka kafa nan, mu kafa nan, mu kafa nan, mu kafa nan, amma she muna buɗe nan. Amma wallahi ka je sayan shanu, ana bin shi cikin garken a kama shi da igiya, ba inda zai bi ya fita, wallahi she kofan da aka nuna mai zai fita. Amma da ya yi haka, ya daga wani one side ya fita. In ka ga ya fashe wani wuri ya fita, to firgita ne ya zo masu duka. Amma har dai kamu za yi mai, ka dai ko igiya ka dan kewaya haka da su, ka dai buɗe nan ake budewa a fita. In dai za kore su, wallahi su duka suna bin kofan nan ne, saboda su nuna maka kaman kai ma ka bi Allah, kar ka saba ma Allah. Allah ya sa mu gane. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa. Inda muka fada daidai, Allah shi ba mu lada. Karshen hutuban mu, don Allah jama'a, yi ladabi da dabbobin. Kar a dora su cikin aboboya ko a parking su cikin motan da ba su samun walwala. Wani ma ya tattakan kan dabbobin da warranting boot, yana tattaka a wazansu. Wallahi ba kyau. In an zo fidda su, a samu tayin mota a aje, in ya so a turo su, ko a tada dabban a bar ya iya ya tumo. Amma a tura shi, a zubo da dabba daga kan kiya, ya fado kasa kurum. Wallahi jama'a, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Dabba ne za ka yi ibada da shi, kuma Allah ya hore shi ka yi ibada da shi. Fidda su ka yi ladabi, ka tausaya musu. Annabi na tafiya da Aisha tana hawa, Annabi na hawa. Aisha na wasa da abin. Annabi ya ce ma Aisha, "Alaiki bir rifki, fa innahu la yadkhulu fi shay'in illa zana." Aisha, a gare ki, ki nuna tausayi. Tausayi ya shiga cikin komai, shi abin yayi kyau. Amma in mugun kai da tauri in ya shiga cikin abu, shi abin ya lallace. Shi yasa dabbobin a yi ladabi da su. Ku masu fawa da menene, ku yi hankuri. Ranan layyan ba ce a baku cikin nama ba, ana baku ne daga kuɗi. Nawa za ka yi fidan rago ka charge, sha baka kudinka. Amma bayan ka zo kuma da wani fertilizer, kana cire, kana ce wai wanga dai funce ne. Ba wani abu cikin addini sunan shi funce, sata ne. Sata ne. Ba ka yi layya ba, amma ka fi wanda ya yi layya nama. Ka dai zo fida ne, da ka zo fidan ka zo da okada, amma da aka gama fidan, saboda satan naman shi, she ya nemi taxi. A buɗe boot. Me za ka ce? Wai kayansu. Sha doko maka wani fertilizer, ka rasa wani time suka load nama ciki. Wanga wallahi ka kawo shi gobe alkiyama. Algusu kenan. Ku yi hankuri. In ka zo, ba naman da ya kamata ka fita da shi cikin gidan alhaji, fa sai wanda alhaji ya baka bayan ya biya ka. Kuma kai alhaji ba biyan mai fida kuma da nama. Baka ce mai, "Duba naman da na baka, ka duba yanda kake caji na kuma. Kai ke mini aiki kullum." A kai ma baka gyara ba. Kar ka depend kan namanka domin ya rage maka. Shi yasa Annabi ya ce da Ali, kar ka ba shi wanda ya yi fidan komai. Nahnu nu'tihi min indina. In ya gama fida ya zo wurinmu, mu za mu ba shi hakkin shi ta kuɗi. Haka Annabi ya umurci Ali. Da haka cikin komai mu bi sunna, wannan shi zai ba mu lada. A takaici abin da ke ciki kenan. Na kuma repeat, duk wanda kake da waya da zai iya sai dabba, wallahi in ka riƙa wayanka har layya ya wuce, ka yi ma kanka hasara. Domin ka mutu, ka rasa ladan kenan, ba ka kai sabon shekara. Amma ka sadda wayan, ka sai dabba, ka yi layya ka raba, ladan da ka samu ka yi guzuri kenan, domin wannan rana abin da Allah ke buƙata kenan. Allah ya karɓa mana. Inda muka fada daidai, Allah shi sa ki mizani. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Allah muke roka, ko ba yaushe za mu yi aikata aikin addini, ya sa mu aikata wanda ya fi. Allah ya ba mu ikon aikata duk abin da wanda ya fi cikin musulunci. Allah mu roke ka, yan wayen mu alhazai, Allah ka karɓa musu. Allah ka sa hajjin su ya zama karbabbe, da zunubin mu da zunubin su duka Allah ka yafe mana. Allah mun roke ka, wasu bayan Allah sun ba da sakonnai, Malam Umar da Malam Barhama, Allah ya san niyan kowa, Allah ya biya bukatan kowa. Wasu sun ce Gali ya samu babu ɗaya da rasuwa, Allah ka rahmashe shi. Allah dukkan mamatanmu Allah ka rahmashe su. Dan wanmu Alhaji Akilu, Allah mun roke ka, ka rahmashe shi.
Akilu da yana yi ma iyayensa addu'a, ya kai su, Allah ka sa ya huta. Allah, dukkan mamatanmu a nan da muke sallah da su, su duka sun tafi, Allah mun roke ka, Allah ka sa kiyama ya fi musu. Allah mun roke duk yan wayenmu da suka koma ga Allah. Muna da wani bawan Allah, Malam Abdulrahman, na zuwa nan da shi muna sallah tare, ya tafi kiyama. Abokin Malam Alhaji Dawud ne da suke wasa, akwai ban sha'awa, ya tafi kiyama. Allah mun roka rahmashe su. Allah, dukkan mamatanmu, matayenmu, Allah mu iyayenmu, Allah mun roka sa sun huta. Dukkan unguwan nan da dukkan unguwannin musulmai, iyayen kowa waɗanda suke kiyama, Allah ka sa mutuwa ya zama musu hutu. Matan wasu ne, diyan wasu ne, yan wayenmu ne. Allah mun roke ka, suna kiyama, Allah ka sa rahmanka na kansu. Dukkan addu'o'i mu Allah sa ya kai gare su. Waɗanda kuma ke cikin rayuwa, Allah suna fama da zazzabi da ciwo, Allah mun roke ka, ka ba kowa lafiya. Allah ka tada kafadar kowa. Malam Barhama na kan tafiya, yanda zai iya tafi, Allah iko na wurin Allah, ka yi mai iko. Tashi ziyari tsofuwansa, Allah mun roke ka, ka ba mu da tsofuwan duka lafiya. Allah mun roke ka, masu taimako Allah taimake su. Alhaji Dawud, akwai wani tsofuwa wanda take uwar mu ce, shi ke mata layya kowane shekara, tun bayan ranta ma yana mata layya. Ita tsofuwan ita ba ta da wani addu'a. Shi wannan bawan Allah, Allah rufa masa asiri, Allah sa ya fi haka. Inda duka yake sa kafa, Allah sa masa haske. Allah muna da bayin Allah da ba mu mu manta da su, albarkacin kwanukan ga Allah ka shiga musu gaba. Haji Yusuf, su Haji Zulkarnain da sauransu, su Haji Abdulrahman, Allah mu roke ka, su Haji Abdulkarim da sauransu, Abdallah, Allah mu roke ka, Haji Abdallah, Allah ka rufa asirinsu. Allah mu roke ka, dukkan mu a nan, duk wanda ke cikin wannan masallaci protocol ne, Allah ka rufa asirin shi, wurin aikin shi Allah ka sa albarka. Don wasu na nan ba mu san sunan ba ne, amma addu'a annabi na ciki, yana ci, kar ka yi addu'a ga musulmai, kar ka yi rowan addu'a ga musulmai. Albarkacin masu yin nan ma waɗanda ba su yi, Allah ka biya bukatan kowa. Amma duk mai yin nan shi ake ma addu'a saboda yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karɓi zakka daga Abi Aufa, shi yayi mai sallah har da iyalan shi. Da haka mutum yayi alkhairi, kana mai addu'a ne har da iyalan shi. Annabi ya ce, "Allahumma salli ala Abi Aufa." Abi Aufa da iyalan shi, Allah ka yi musu rahama. Haka annabi ya ce. To da haka masu alkhairin da su da iyalan su, Allah ka zauna da su lafiya. Allah mu kuma da ba mu da iko muna kamantawa, Allah ka sa mu fi haka. Allah ka karɓa mana. Hatta arna masu yi, muna da Mr. Faruk, Allah ka shirya mana shi, ka baiwanta mai musulunci. Allah dukkan yan wayen mu, ina da bayin Allah waɗanda suke aminai na ne ƙwarai. Akwai Alhaji Yunus, sannan akwai kuma Alhaji Tanza da yake president Niger gaba ɗaya yana Ghana. Allah mun roke ka, akwai Haji Shu'aib, akwai Alhaji Ayub daga Makola mai sadda box. Ina da aminai, Allah mun roke ka, albarkacin su duk Zabarmawa Allah rufa asirin su. Allah rufa asirin ku. Allah kara muku albarka. Allah gama mu cikin aljanna. Soyayyen mu Allah kara tabbatar da shi. Allah sa soyayya zama saboda Allah ne. Allah asiri duniya da kiyama, Allah mun roke shi ya kara rufawa. Da yara da ƙananan da manya, Allah mun roke ka, ka sa mu duka mu kare lafiya. Unguwan mu Kasan Tudu, Allah kara mana albarka. Manyan mu da suka tawafa, Allah ka rahmashe su. Allah MC mu da Alhaji Bashiru da sauran manyan mu, Allah da Sarkin Tudu, Allah mu ka hada hankulan mu. Allah ka sa mu duka mu dace. Kwamiti, Allah kara musu albarka. Allah duk abin da muka sa gaba na alkhairi, Allah sa mu ga alkhairi. Dan wana Diya Edi, Allah ka bashi lafiya. Allah dukkan mu, Allah ka gama mu da alkhairi, ka raba mu da dukkan sharri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. نسألك قبل الموت توبة، عند الموت شهادة، بعد الموت جنة ونعيما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
اللهم اغفر لنا. الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام